وبه نستعين عليه التكلان. الحمد لله على الآلاء والشكر له على النعمة، إله الأرض والسماء، والصلاة والسلام على إمام الأنبياء وسيد الأولياء سيدنا ونبينا محمد وعلى آله وأصحابه البرة الأتقياء والتابعين لهم بإحسان إلى يوم الجزاء. أما بعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته.
Wa alaikum assalam wa rahmatullahi wa barakatuh.
Kamar yadda 'yan uwa suka gani, wannan shine ƙarshen ziyara da na kawo cikin wannan gari a cikin Kwatano, Benin kenan, cikin Wida, sunan ƙauyen Wida, wanda tsohon gari ne mai tsohon tarihi. Kafin ma a fara zama a wajejen Kwatano, anan aka fara zama, nan ne asali. Kuma za ku tabbatar da haka tunda akwai coci da muka gani wanda tun zuwan Turawa na mulkin mallaka, wanda akaramakallahu yake gaya mun wannan cocin ta kai shekara 150 da ginawa, kuma har yanzu na ganta tana nan, da kuma gurare na tarihi. Akwai masallacin ma da aka nuna, shi ma ya fi shekara 100 ko?
Na'am, sosai.
Shi ma ya fi shekara 100 ga masallacin nan, kuma shine tsohon masallaci. Da kuma irin gurare na tsafi da muka gani, wanda ɗazu kun gani kaina har maciji aka ɗora min a wuya. Da gashi yanda ake suke tsafi suke bauta musu. Akwai gurare kuma da muka je na tsafi. To amma abin mamaki shine duk da haka addini addinin Allah ne. Allah shi ke sanya imani a cikin zukatan mutum, a cikin zukatan jama'a. Kamar yadda Allah ke cewa innaka la tahdi man ahbabta walakinna Allah yahdi man yasha. Haka kuma zaka gani. Duk da haka to wa'annan abubuwa na tsafi da na turu da na abubuwa haka da na bautar wani Allah, gumaka, haka kuma duk da haka ana fahimtar addinin musulunci, ana karɓar addinin musulunci a guje. Wannan za mu ɗan ji kaɗan daga Imam Muhammad, zai mana bayanin yadda suke tsintar kansu gurin kiran waɗannan al'umma da ake tare da su zuwa ga addini da kuma yadda suke karɓa. Zan so ya bamu kuma wani tarihi da na ji malam ya fara bamu na wani wanda matsafi ne daga ƙarshe kuma har ya musulunta. Zan so malam ya ba 'yan uwa wannan labarin.
Bismillah, alhamdulillah, wassalatu wassalamu ala ashrafil ibadillah, nabiyyina Muhammad ibn Abdullah, wa ala alihi wa ashabihi wa mawala, amma ba'd, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Na farko dai muna yi ma Allah maɗaukakin sarki godiya da babban malaminmu, ɗan uwa a gare mu, Malam Rabiu Sani Alkanawi, ya kawo mana ziyara a wannan rana. Tabbas kamar yadda kuka ji daga bakansa, kusan haka lamarin take, ba kusan ba. Muna iyakan ƙoƙari wurin da'awa, muna gwagwarmaya sosai da arna da muke tare da su nan. Akwai 'yan Kirista, akwai 'yan Turo, matsafa, ga sunan dai kala-kala. Amma da taimakon Allah muna shawo hankalin waɗansu, haka kuma suke karɓan addini, suke musulunta. Muna shiga ƙauyuka da dama, muna da'awa da ma 'yan ƙauye, kuma ana samun da yawa daga cikinsu da suke karɓan kalman shahada suna musulunta. Akwai Malam Hashim wanda yake ta daman malam, tare da shi muke wa'annan gwagwarmayan. Akwai su Malam Tanko wanda yake na san malam ya riga ya abun nan da su a Boiko shekaran jiya. To duk akwai wata ƙungiya da muke da shi na da'awa. Akwai wani ƙauyen da muka taɓa zuwa daga can cikin garin Dogo, cikin jihar ɗin Aja. To a wannan ƙauyen, da taimakon Allah, ainihin sarkin ƙauyen, akwai ɗaya daga cikin yaran nasa da ya musulunta. Bayan ya musulunta, shi ya soma ba mu ƙarfi muka soma zuwa ƙauyen. To da aka soma dai da'awa cikin taimakon Allah, daga cikin 'yan uwayensa wayansu suka soma miƙa wuya. To a nan mahaifin nasu, mun je gare shi, na farko ya ce shi ya amince da cewa duk yaransa, duk wanda yake so ya musulunta. Amma da farko shi bai yadda Ya bayar da haɗin kai ba, da ya nuna mana shi a matsayin da yake shi ba zai iya ya musulunta ba, amma yaransa duk wanda yake so ya musulunta. To a haka dai da tafiya ta yi tafiya, abokanan wa'annan 'ya'yan nasa da suka soma su ma miƙa wuya. Da haka mun samu jama'a da dama a ƙauyen. To ainihin shi wannan mahaifin Ibrahim kenan, shi ɗan nasan da ya soma musulunta sunansa Ibrahim a yayin da ya karɓa kalman shahada. To mahaifinsu ɗin shi ne sarkin ƙauyen, sarkin matsafa na ƙauyen. A babin ɗin tsafi, ɓangaren tsafi a nan jihan gabaki ɗaya ana tsoronsa. Ana tsoronsa don ya shahara a babin tsafi sosai. Shi gashi Allah ya zo ya jarabce shi da wani cuta wanda yake yayi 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 ya samu waraka ya warke, abin ya buwaye shi ya gagara. A haka duk wani jiha da ya san akwai wani matsafi da suke yawancin sharakawa ga wannan hanyar, shi da ya tuntuɓe su, su ma suka yi iyakan nasu sanin iyakan fahimtansu game da tsafi don su warkar da shi, abun ya gagara. To a lokacin da muke zuwa ƙauyen, don muna ɗiban lokaci ne irin mafi yawancin dai ranar Lahadi shine ke ce ma Sunday. Yawancin Sunday, ranar Sunday muke zuwa. Haka idan za mu je, za mu je da muna girki ne sosai da kayan abinci, abin sha da sauransu mu je da shi. Da mu da 'yan ƙauyen duka za mu zauna mu ci da sauransu. To a haka shi mahaifin muka ɗan so mu shawo hankalin shi game da abun nan. To wata ran da muka je shi muka ce mai in dai har ya yarda ya miƙa wuya, in Allah ya so ya yarda zai warke, wannan cutar da ke damunsa zai warke. To daga nan ya ce mana mu je mu sake dawowa shi zai lissafi. Da muka koma ya ce shi middin ya warke, to shi kuma ya mana alƙawarin zai musulunta. Amma da wannan sharaɗin. To nan akwai ɗaya daga cikin maluman namu a Gwaikon, Malam Nasir, da yake shi ya shahara a fannin ruƙiya. Shi muka tuntuɓe shi, muka ɗau program da shi, muka ɗau wannan sarkin nasu, muka je da shi wannan gari na Gwaikon wurin Malam Nasir, ya yi masa ruƙiya, ya zauna wurin tsawon waɗansu kwanaki. Cikin taimakon Allah shi ya samu waraka, ya warke game da wannan cutar. To tun a Gwaikon shi da kanshi duk waɗansu kaya na tsafe-tsafe da su zobe da su layu da ke jikinsa dukka ya cire ya watsi da su. Ya karɓa kalmar shahada ya musulunta. To da ya dawo ƙauyen, daga nan wurin muka samu nasara, mafi rinjayen ƙauyen gabaki ɗaya suka miƙa wuya. Daga haka kuma muka samu taimakon 'yan uwa wayanda suka agaza aka gina musu masallaci a ƙauyen. Kuma ƙauyen yanzu alhamdulillah an samu wanda kuma ya ɗau nauyin wa'yansu, wani malami da yake zuwa tun ranar Sunday yana karantar da su, ya biya kuɗin wata shida. Shida wannan malami ya yi wajen wata 6 yana karantar da su. To daga cikin yaran da suka musulunta, yaran boko, idan an zo hutun boko ana kwaso wa'yansu daga cikinsu a kawo su cikin birni a karantar da su wannan tsawon wata 3 da za su zauna hutu, su yi a karantar da su addinin musulunci, karatu suka na addini shi, in sun koma shi su ci gaba da abun nan. To yanzu dai maganan nan da ake ƙauyen ba abin da za mu ce shi ya ƙara godiya ga Allah Maɗaukakin Sarki. Suna ibada, idan mutum ma ya je ƙauyen, idan ya ji kiran sallah da karatu ba zai ma ce su musulunta ba ne. Muna ƙara ma Allah godiya game da wannan ni'iman da Ubangiji ya yi mana, za mu ce wurin ƙoƙartawa. Da wannan ba dubaranmu ko iyawanmu ko wayonmu ba ne. Wannan daga Allah ne. Don saboda haka muna ƙara ma Allah godiya. Tabbas ko a nan cikin gari da muke, haka muke ƙoƙartawa da su, kuma da kansu suke kawo kansu su musulunta. Da kansu suke kawo kansu. Ko sati biyun da ya wuce, akwai wani da ya zo ya musulunta haka a masallaci. Haka muka ba shi programin, yana zuwa yana ɗaukan karatu don mun kwatanta masa addini shi da ilimi. Shi da ilimi. In ba wai ya yi karatu ba, ba zai iya fahimta addinin ba. To daga haka an samu bayan Allah wayanda suka ɗauko kyauta, sutura da makamancinsu aka yi masa, aka ɗau program da shi yana zuwa karatu, yana zuwa ɗaukan karatu insha Allah. To ga Malam Hashim ko shi ma yana da wani ɗan kalma ɗaya ko biyu.
بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على رسول الله.
Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Yan uwa musulmai, kamar yadda kuke shahadawa tare da Malam Rabiu Sani Alkanawi, kuma a hagun shi Imam Malam Muhammad na wannan zango, sabon kunce na wannan zango na wanga garin a Bunga Wida. Kamar yadda kuka ji bayanai daga bakin Malam Muhammad, tabbas haka nan ne, gari ne wanda yake an gina ta a bisa safi, amma Allah a cikin gani daman shi da ikon shi da buwayen shi da daukakan shi, yau duk ƙwararrun garin ga babu inda babu musulmi, babu inda babu musulmai, kuma ana da'awa, kuma ana ainihin mika wuya ga addinin musulunci. Wannan kuma shi mu yi ma Allah subhanahu wa ta'ala godiya a bisa wannan ni'ima da ya yi wa musulmai, wato Wida, musamman zangon Wida. Kuma Malam Muhammad, kamar yadda kuka ji bayanai daga bakin shi, mutum ne ya cancanci kowane dangi iri na yabo da za a yi mai, domin mutum ne gaskiya bai ɗauki duniyan kanta bakin komai ba a wajen ƙoƙarin da'awar addinin musulunci, domin yana daga cikin wanda ya zama to sanadiyya na ni Hashim zuwa ba da karatu a nan ga Wida, domin kowane Talata da Laraba nakan zuwa na ba da karatu a makaranta wanda yake shi malam ya assasa. Shi sa zangon Wida muna yi wa Allah subhanahu wa ta'ala godiya a bisa da'awar musulunci da Allah Ubangiji ya taimaka da karfafan su Malam Muhammad aka samu karbuwan da'awar musulunci. Ba abun da za mu ci shirin mu ci Allah Ubangiji ya kara muna ire-iren su Malam Muhammad a nan ga zango Wida. Allah Ubangiji ya sa gabansu da bayansu duka wato ya yi kyau, kuma kyau kuma ya fi yadda ma ake sa tsammani. Kuma malam kuma muna yi mai fata na alkhairi da shi da dan uwa Alhaji Kabiru da yadda suka yi tattaki suka zo ziyara a nan ga garin Wida. Allah subhanahu wataala ya sanya cikin mizani ayyukan su na alkhairi, inda kuma suka gabatar da kurakure, bangiji Allah da mu da su duka ya muna gafara ga baki ɗaya. Wa sallallahu ala nabiyina Muhammad wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Wassalamu alaikum wa rahmatullah.
Rahmatullahi wa barakatu. Ina ganin daga ƙarshe abin da na ƙara jin daɗi a raina shine yadda addinin musulunci ke yaɗuwa. A cikin zancen malam za ka ga akwai abin da akwai izina a ciki, wanda kaga matsafi ne ya yadda da tsafi, ya buga dukkanin wa'yansu abokansa masu tsafi, ya nemi su taimaka masa, amma da yake Allah ne mai warkarwa, Allah bai so ba. Kamar yadda Allah maɗaukakin sarki ke cewa qul afara'aytum ma tad'una min dunillahi in aradani Allahu bi durrin hal wunna kashifatu durri aw aradani bi rahmatin hal wunna mumsikatu rahmati. Allah ce qul hasbi Allah. Kaga wato duk abin da ya same ka Allah ne, ba wanda ya sai ya warkar da kai. Wannan kenan a matsayinka na musulmi. Ka ji fashi kafiri ya ta'allakanta wannan samun warakarsa ga karɓar addinin. Kaga nan Allah ya tabbatar masa da shi yake warkarwar, tunda dukkanin wata hanya ya bi. Shi yasa a matsayinka na musulmi kai ma kamata ya ka nema gurin Allah, kamar yadda wannan bawan Allah ya nema wajen Allah kuma ya ga ya ci nasara. To kaga a yanzu ba wanda zai zo ya ce masa addinin musulunci ba gaskiya ba ne, dan shi ya ga tabbas imani da yadda da yayi ba yanda za a yi a karkatar da shi, saboda Allah ne mai yi, kamar yadda Allah ke cewa amman yujibul mutarra idza da'ahu wa yakshifu su'a. Kaga Allah ne ke warkar da cuta. Shi yasa da haka wallahi alhamdulillah, duk da mun ga gurin tsafi da ina ne da ina ne, amma kaga yanda ake karɓa addinin musulunci. Kuma wannan wa'azi ne ga masu sauraron mu, musamman waɗanda suke Najeriya suke arewa. Akwai wani abun ban mamaki wanda jiya mun yi karatu a kansa. Zuwa nan akwai wani babban malami, malam wanda Allah ya masa rasuwa, Allah ya gafarta masa, ana ce masa Malam Sha. Wannan malami da na jiyan da aka yi asalin abin karɓar musulunci ya yi asali, amma sai da ya ringa yin karatu, ya ringa karatu, ya ringa har ya zo ya zama malami, har ya ringa koyarwa, yana koyarwa, yana koyarwa.
To ƴan uwa, a nan akwai abin da ya kamata mu lura da shi, shi yasa na yi shiri jiya ai na ce wato yanda ake karɓan musulunci. Kaga akwai wani abu ƙila a can arewa ko ina, idan jama'a sun karɓi addinin, yawanci ba tsayawa ake a koyar da su addinin ba. To kaga baka koya mutum addini ba, ka bashi addini, kai baka koyar da shi ba. To kaga wannan ana zuwan masa da wata shubaha, za a yi wabce shi. Amma kaga yadda kuke tsari ne mai kyau, an koyar da mutum addini, ya san addinin bayan an bashi, a ringa bibiya. To kaga haka sai ya sa mutum ya yadda da abin da yake, ya gamsu, dan yana yi ne bisa hujjoji. To shi yasa wannan abu wallahi ya burge ni. Allah maɗaukakin sarki ya sama ya saka wa ƴan uwa da alkhairi. Wa ga babban yayana Kabir, ya kamata kai ma ka ɗan ce wani abu da irin yanda yawa, irin yanda abubuwa muka je ziyara da yawa, ƙila akwai ɗan wani abu da zaka ɗan faɗi, ko wanda ya burge ka, ko wanda ya baka sha'awa, ko yanda ka ji daɗi, ko kuma wata 'yan nasiha.
Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. To muna yawa Allah subhanahu wa ta'ala godiya da ya kawo mu wannan ziyara da malam ya kawo mana. A cikin wannan ziyaran, masha Allah, muna gani dai mun samu ƙaruwa da yawa, saboda ko ni da aka haifa a wannan ƙasa ban taɓa yin irin wannan ziyara haka ba. Na je na gan waɗansu abubuwa na tarihi da waɗansu abubuwa na al'ajabi da kuma faɗakar da mu da malam ya yi a kan duka inda muka bibiya muka gani. Ba dai abin da za mu ce, muna wa Allah subhanahu wa ta'ala godiya da ya kawo mana malam wannan ƙasa, da kuma tun lokacin da ya zo ba wai ya huta ba ne, haka nan dai muke ta kai kawo, muna ta ƙoƙari dai ana ta dawa ta ko'ina. To muna fatan Allah ya mai da shi gida lafiya, kuma Malam Muhammad ya san da ɗawainiya, gaskiya ya yi ƙoƙari yanda da shi da jama'ansa baki ɗaya na halin sunna wa jama'a suka zagaya da mu ko ina, kowane lungu da saƙo suka gwada mana har wannan bawan Allah da yake kan ɓata kuma Allah ya dawo da shi kan shari'a cikin ikonsa. To ba da abin da za mu ce shi dai mu ƙara godiya wa Ubangiji. Allah ya tabbatar mana da alheri, Allah ya sa mu dace, Allah ya sa mu ƙare lafiya. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.